Wannan shine mayar na Bani Bangu cikin wanda suka rasa rayukansu akan farmakin da suka kai ma wa'annan miyagun mutane 'yan ta'adda, wanda ya yi sanadiyya matasa kusan 71 na cikin yankin Bani Bangu wanda suka kai ma 'yan ta'adda hari domin a yi ta ƙari, a yi ɗauki ba daɗi, wanda ya sanadiyya gwaraza masu kishin ƙasa da masu kishin 'yan uwa da dai sauransu, duk bisa yadda 'yan ta'adda suka haddabe su, suka ce barkai su je su yi maganin wa'annan 'yan ta'adda. Sanadiyar wannan ya yi sanadiyar kusan mutuwar mutum 71 daga ciki hada mayar garin, wanda shi ma ya jagoranci tawagar. Amma bayanai na cewa mutanen sun hallaka 'yan ta'adda sama da 120 da wani abu. An yi ɗauki ba daɗi sosai sosai. Lalle mutanen mu sun yi galaba a kansu. An ce ƙarshe ma 'yan ta'addan ma tserewa suka yi suka bar yankin. Lalle an ce 'yan ta'adda kusan sama da 120 da wani abu matasan Bani Bangu suka hallaka. Kuma sun ce ko yanzu ma za su sake ƙara komawa domin ƙara tunkarar, domin ƙara fatattaka wa'annan miyagun mutanen 'yan ta'adda, kamar da dai bayanai ke zuwa daga cikin mutanen yankin Bani Bangu. Akwai bayani wanda ɗaya daga cikin yankin koko yake da kusanci da cikin mutanen yankin yanzu haka ya yi mani bayani yanzu da sahen nan. To Allah ya kyauta, Allah ya ji kan musulmi, Allah ya sa sun huta, Allah ya karɓi shahadarsu. Allah subhanahu wa ta'ala ya aza jami'an tsaronmu da dukkan mutanenmu talakawa, kowa a ba da haɗin kai ga jami'an tsaro. Dukkan matakan da hukumomi suka ɗauka a yi biyayya da wannan matakan da hukumomi suka ɗauka. Kamawa na hukumomi, kamawa jami'an tsaro shine aikin farar hula. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sa dukkan matakan da hukumomi suka ɗauka ya zamanto mutane sun ba da goyon baya sosai. Aikin kwantar da hankali ko faɗa da 'yan ta'adda masu makami, wannan aiki ne na jami'an tsaro. Jami'an tsaro. To muna fatan mutanen da ke zumuɗi a wannan abu ya kai su haye sanadiyar rishi, muna fatan Allah subhanahu ta'ala ya sa hakan shine ƙarshe. Muna fatan kuma za a ƙara samun haɗin kai da kuma goyon baya akan jami'an tsaro. Tuni yanzu ne an ce gwamnati ta tura jami'an tsaro isassu a yankin domin ƙara farautar wa'annan 'yan ta'adda. Kenan yanzu aiki muna fatan ya tsaya ga jami'an tsaro ko ya koma ga jami'an tsaro. Dama kowane lokaci suna cikin wannan aiki, ba dare ba rana, don buri in yi yawa baya jin mai. Amma tun da al'ummar yankin su ma sun tashi tsaye sun ce ba za su yarda ba 'yan ta'adda su kawa sansani a cikin yankin su, sun ce sai jinin su ya ƙare. Muna fatan su ƙara ba da isasshen haɗin kai ga jami'an tsaro.
Nan ne ka san labarun sun zo kala kala ne. Wasu sun kace duka sun ka kare, wasu sun kace a wasu sun zo daga baya. To wanda akwai ɗan garin su mutum huɗu daga cikin su muna samun audio kansu. Yanzu dama mutum 84 ne, sai sun ka kashe 60, tara sun kace tara sun bace, sai 15 ya komo, kaga 84 kenan. Eh, hakan ne, marcin garin yana ciki ya mutu. Amma abun ka san abin da ya faru ne, sun kashe daga cikinsu mutum 100 har da ishirin na ga da biyar ne. Mutum 125 ne sun ka kashe ma 'yan ta'adda. 'Yan ta'adda har gudu sun kai, sun gudu ne ba. Sun bar yankin sun gudu, suna cikin gudu ne. Wasu ne sun ka saura baya, da rokokin nan ne sun ka buga a kansu. Wannan rokan nan da aka aje kan kafara su ne an ka buga a kansu. Saboda yana ganin mutane waɗanda bindiga bai tashi a gare su ma. Yanda bayanai suke zuwa sun halba halba cikin halba bindiga bai so da bombu na an ka kashe su. Da bombu nan ne an ka sun yi mugun shirin zuwa wurin. Sun kashe mutum 125 ne na gani sun ka kashe cikin 'yan ta'adda. Saboda bancin lokacin da prefectin garin ya tai, daga baya cikin kwana da sun ka kwana sun ƙone, prefect da sojoji sun tashi sun da wanda sun ka zo ɗin nan ne sun ka je neman waɗancan mutane. Da Préfet da kanshi sai sun ka iske inda gawacin su suke gaba ɗayansu. Waɗanga sauran da sun ka saura sun gudu, sun ka bar gawacin su da waɗanga gawaci. Sai an ka bar sojoji da sauran mutane sun yi jana'izan su, shi préfet ya komo gida. Jiya uni tun da uni nan guda har da daren sun ka ce suna wurin suna jana'izan gawacin. A dama haka mutanen ba sa bari fa. Kai, suna nan sun renfort, sun ce yanzu ma suna shirin komawa. Yanzu ma suna nan suna shirin komawa, sun hada, suna nan suna hada renfort kuma. Sun kuma sun kace duk mai gari wanda ya gaya ma gwamnati yadda su suke suna samun makamai, wallahi sun kashe mai gari. Sun kace babu mahalukin da wanda duk sun ka gane ya gwada ma gwamnati cewa ga hanyar da makamai suka shigo muna, wallahi sai sun halaka mai shi. Kuma su sun tashi kenan, babu tsayawa kuma. Babu tsaya, wannan bai ba su tsoro, ce wannan dama filin daga haka nan ne. Dama an ce filin daga haka ne. Su suka ce kawai a shirye suke, sun tashi kenan. Suna neman taimako ma, mai abinci, mai kuɗi, mai alsashi, duk abin da gare ka suna neman taimako a kawo, kawai su sun shirya. Dama bataliya ne ba kadan ba ne, su ma sun shirya ne. Sun shirya. A Kabiru, wannan bai ba su tsoro ba ko kaɗan. Wallahi ga baka sun ce san ba sa da kuma wannan ta da su yi zauna yankin, amma jiya da dare ma sun zo an zo. Jiya da dare ma sun zo an zo, to wannan ba mu ji ba abin da ya kasance wajen nan. Sun kawo hari an zo. Eh to kaga, me ake cewa, kaga maire nan da aka kashe na Walam. Ashe tsohon soja ne, diba lokacin bare. Kaga shine an ka sa flèche ga gare sa. Flèche nan shine an ka sa ma flèche nan. Tun lokacin da yake soja. Tsohon soja ne.
Maire kin nan wanda aka kai ma 'yan ta'adda farmaki tare da shi wanda ya rasa ran shi, gashi nan ashe tsohon soji ne. Ga nan kamar da kuke gani wanda aka yi kibiya daidai shi wanda ke saman roket inda yake sarawa ga tsohon shugaban ƙasa marigayi Ibrahim Bare Mai Nasara. Tsohon soji ne, ga nan kuna gani lokacin Ibrahim Bare Mai Nasara wanda aka yi seti da kibiya da shi wanda yake sarawa daga saman roket, me ake cewa, babban mota ta yaƙi ko in ce roket ko. Wannan bayani da journalist Samira Sabo ta wallafa, ta ce bayan labarin da su bayanan da suka samu bayan faruwa mutuwa mutane kusan kimanin 70 ba ɗaya a yankin Bani Bangu. Samira Sabo ta ce a jiya an kuma kai wani hari a daren jiya a sansanin sojojin Nijar da ke yankin Anzaru. Samira Sabo ta ce adadin waɗanda suka mutu ya kai kimanin mutum 16, jami'an tsaro kenan na FDS, da wanda suka jikkata, an samu kuma wanda suka jikkata. Samira Sabo ta ce kuma sun samu cikakken bayani cewa bayan wannan rishi ɗan asalin Nijar na son ma'ana shugaban hafsoshin ƙasa na Nijar, ma'ana shugaban sojoji kenan, za su maida yankin Tilaberi hedikwatarsu, ma'ana manya-manyan sojoji za su koma Tilaberi su maida tare da tankokin yaƙi da manya-manyan makamai, su maida ta a matsayin hedikwatarsu maimakon kwanci cikin garin Yamai. Wannan yana ɗaya daga cikin manufofin kuma shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Mohamed Bazoum. Lalle manyan jami'an tsaro, shugaban sojoji da na ƙasa gare shi duk za su mai da hedikwatar su a Tilaberi tare da tankokin yaƙi domin fuskanta bisa matsalolin da yankin ke fuskanta ko bisa matsalolin da ke wakana a yankin, kamar da Samira Sabo ta bayyana. Muna fata Allah Subhanahu Ta'ala ya kawo ƙarshen wannan matsalar tsaro. Muna fatan Allah ya ba jami'an tsaro akan waɗannan miyagu 'yan ta'adda da ke addabar yankin Tilaberi. Muna fatan Allah ya kawo ƙarshen su. Allah ya ci gaba da tona musu asiri. Lalle wannan shine kaɗan daga cikin bayani a rubuce bisa shafin Samira Sabo, kuma na karanta shi ma bisa shafin Journal Le Grandi da bisa wasu shafuka daban-daban. Wannan wanda na yi capture bisa shafin Samira Sabo wanda ta yi tsokaci a kai bisa rahoton nata shine kaɗan daga cikin image. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.